Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wani na da tausayin mata, wani bai da tausayin mata, aikinsu ma yake mata. Shi kwan yana gida ya kwanta, ɗibar ruwa ta je mata. Yaran kwata suke mata, su fito awo suke mata, wasu na kulo mazan mata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. ‘Yan uwa masu bibiyar labarin da muke kawo muku, musamman ma labarin Na Yi Dace wanda Maryam Aminu ta wallafa. Muna mai baku haƙurin cewar ba za mu kawo muku ci gaban labarin kashi na 17 ba, sakamakon wasu 'yan matsaloli da muka samu tattare da labarin. Marubuciyar na nan tana iyakacin ƙoƙarinta domin ganin ta shawo kan waɗannan matsaloli. Idan kuma har ba mu samu yadda muke so ba, duba da uzararruka da suka yi wa ita marubuciyar yawa, sai dai mu baku haƙuri mu sanya muku wani sabon littafin. Idan kuma Allah ya nufa marubuciyar ta samu damar gyara abubuwan da muka buƙata, insha Allahu za ku ci mu da ci gaban wannan littafi na Nayi Dace, inda muka tsaya a kashi na 16, kuma za mu ci gaba da kashi na 17. Da fatan za a yi mana afuwa.
Mai hankali kwa zai ji ta, gaulan yana cikin ɗakinta, ka zubi da martabar mata. In ce adon gida mata, sirrin cikin gida mata, ba a bugun su su mata, ko me ta yi ina mata, kai ne ka zubi da yayata. Ke kun amarya ki ta biyayya, kin kare martabar.